Ko kaɗan wannan saƙo ba zai zamo mai daɗi ga wanda ɗabi'arsa rowa ce da ɗabi'ar nan da ake kira matsolo. Wannan saƙo ba zai zamo ya yi daɗi a zuciyar duk wanda yake da maƙo da gudun ‘'yan uwansa ba. Wannan saƙo tabbas ba zai zamo ya yi daɗi a zuciyar wanda yake da ɗabi'ar ɓoye abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi da yin kyauta da kuma sada zumunta ba. ‘Yan uwa masu albarka, so da dama za ka ga wasu sun fito daga yankunan karkara, sun fito ƙauyuka, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu wani abu daga cikin ni'imarsa, amma ba sa ƙoƙarin isar da irin wannan abu na ni'ima zuwa ga ‘yan uwansu waɗanda su ba su samu wannan ni'ima ɗin ba. Abin da nake nufi shi ne, wasu za ka ga sun shigo binni, suna rayuwa irin ta binni, amma asalinsu karkara ne, amma ba za su riƙa tunawa da wasu wanda suke karkaran ta hanyar kai musu tsoffin kaya da wani abu da ya shafi dukiya, ɗan kuɗi, ɗan ƙaramin jari, ɗan wani abu wanda za su amfana ba. Wannan ta sa muka yi ƙoƙari mu tura irin wannan saƙo ya zamo tunatarwa ga irin waɗanda suke da irin wannan hali da kuma irin wannan ɗabi'a. Muna fata ya zamo sanadin mun gudu tare, mun tsira tare, kuma za mu shiga aljanna tare. Kamar yadda na faɗa, wasu sun fito a karkara, sun fito a yankuna, ya bar ƙanin mahaifinsa, ya bar ƙanwar mahaifinsa, ya bar daga cikin dangi na kusa, amma baya iya tunawa da su. Wallahi wasu lokuta da dama sallarka da yawan ibadanka ba shi zai kai ka ba. Sallarka da yawan ibadanka ba shi zai sa ka samu yardan Allah ko rahamarsa ba. Wallahi wasu lokuta tausayawa da kuma zumunci da kyautatawa, idan Allah ya dube shi wannan ɓarin, in dai ya zamo sallah ta yi kyau, sai ka ga wallahi Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta maka. Allah muke roƙo ya duba daga cikin wasu ayyukanmu da suka zamo karɓaɓɓu ya gafarta mana. ‘Yan uwa masu daraja, babban malami Sheikh Umar Zaria ya yi ƙoƙarin tura wannan saƙo, ya kuma ƙalubalanci masu halin rowa, ya ƙalubalanci masu halin maƙo da ɗabi'a irin ta matsolo, ta yadda sun tara su ba su ci ba, kuma su ba su bari masu ci sun ci ba, ta yadda ya ƙalubalance su ta yadda ba sa kyautata wa iyayensu da ‘yan uwansu. Don haka muka yi amfani da wannan dama mu taya shi wannan babban malami isar da wannan tunatarwa da kuma faɗakarwa zuwa kunnen duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai sa ya ji ya amfana daga waɗannan kalamai na malam. Zan bar ku da malam domin sauraron cikakken bidiyon da kuma inda muka yanko daga cikin maganganunsa, wala Allah ya zamo kyakkyawar nasiha, kyakkyawan shiriya ga duk wanda yake da irin wannan ɗabi'a, wanda ma kuma yake ƙoƙarin yi, yake da ƙoƙarin kyautatawa wa ‘yan uwa da iyaye da maƙwabta da abokai, ya ƙara samun ƙarfin gwiwa akan aikin da yake yi, aiki ne wanda yake samun yardan Allah Maɗaukakin Sarki.
Dan girman Allah, so nawa ka ƙirga kayan da baka buƙata ka kai ƙauye ka raba ma wanda suke rayuwa da yagaggun kaya a cikin danginka? So nawa ka haƙura da wani jin daɗinka ka aika ma wani tsoho ko wasu 'yan uwanka da suke damina ta yanke, ka siya musu injin ɗin ban ruwa, su yi ban ruwa a taki su samu abin da za su ci? So nawa ka siya buhun taki guda 10 ka tuna ka ce a kai ma kawunka wani, a kai ma gwaggwanka wance? So nawa kai tunanin cewa 10,000 jari ce ga mutumin ƙauye? So nawa ka cire 10,000, 100,000 ka ce a ɗauki mutum 10 dangin uwa, 10 dangin uba a ƙauye ka ce su yi jari da shi? Wallahi tallahi babu mamaki addu'an da za su yi maka da ita Allah zai yafe maka, ba da yawan ibadanka da kake jin kana yi ba.